الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه حليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447. Lissafin nasara 'yan mishan, yau muna 1 ga watan 3, shekara ta 2026. Dama watan Fabrairu yana yin kwana 28. Watan da ba a gani shi yake yin 28, watan ran 31. Amma watan sama sai dai 30 ko 30 ba ɗaya, amma baya yin 30 ba biyu. Allah mun gode maka. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwar marayu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya duke su albarka. A yau akwai Abubakar Ɗanladi. Abubakar Ɗanladi ya aiko marayu da gudunmuwa ta naira 200,000.
Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi wa dukiyarsa albarka, ka yi wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Allah ka yi wa iyayensa albarka, ka yi wa zuri'arsa albarka. Akwai Midline Resource Welfare, ga alama kamfani ne. Akwai Alhaji Lawali da kuma Alhaji Adamu Kaka, duka sun aiko mana gudunmuwar naira 100,000, jumla naira 300,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi dukiyarsu albarka. Wannan kamfani Allah ka tsare shi, ka ƙara masa jari. Wayannan bayin Allah da suka ba da sadaka, Allah ka azurta su da maƙwabtaka da Annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a firdausi ran tashin alƙiyama. Akwai Abubakar Muhammad, ya aiko mana gudunmuwar kuɗi naira 60,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka. Daga nan akwai Amir Isa Yuguda da Abubakar Abdullahi da Abubakar Sha'ibu da Bilkisu Isa Dodo da Asma'u Yahaya da Gidan Sama Provision Store Kabusa.
Kabusa.
Kabusa. Kabusa ana cikin Abuja ne?
Kabusa.
Ko Kabusa.
Yawa.
Oh, ba ya busa ba.
A ban yi bane.
Kabusa.
Yawa.
To, Gidan Sama Provision Store Kabusa. Waɗanda duka sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, jumla naira 300,000. Allah ka musu albarka, ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka raba su da talauci. Ya Allah, ka haɗa su da ƙofofin arzikinka. Gidan Sama Provision Store Kabusa, Allah ya ƙara kawo ciniki, ya ƙaro riba ta halal. Wasu bayan Allah su takwas sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000, jumla naira 160,000. Ya Allah, waɗannan mutane guda takwas duk da ba ɓaci sunansu ba, ya Allah ka san su. Allah ya kwashe suka zuwa su aljanna firdaus ranar tashin alƙiyama.
Amin.
Wasu bayan Allah su 13 sun aiko mana gudunmuwar kuɗi naira 100,000, naira 10,000 10,000, jumla naira 130,000. Allah ka musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka. Ya Allah, ka azurta mu da shan ruwa tare da su da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ruwa alkawsar ranar tashin alƙiyama. Masu ba da gudunmuwar naira 100 zuwa naira 5,000 sun tara naira 149,500. Allah ka saka musu alkhairi, ka yi dukiyarsu albarka, ka yi rayuwarsu albarka, ka haɗa su ƙofofin arziki, ka raba su da talauci. Mutanen masallaci masu ba da gudunmuwa ta sisi sun haɗa gudunmuwa yau mata naira 30,150. Ya Allah, duk wanda ya ba da sadaka cikin wannan sadaka, Allah ka san shi. Allah ka gina katangar ƙarfe tsakaninsu da shaidan, ka gina katangar ƙarfe tsakaninsu da talauci, ka gina katangar ƙarfe tsakaninsu da wutar jahannama na tashin alkiyama. Jumla abin da aka kawo gudunmuwa na marayu a yau naira 1,329,650. Allah ya sa albarka a ciki. Kamar yadda za mu iya gani daga cikin waɗanda suka ziyarci wannan majalisi a yau, kamar yadda ya saba kuma kowace shekara, ba kuma wannan majalisi kaɗai ba, yakan zagaya wasu majalisai na tafsiri domin ya ga yadda 'yan agaji ke ƙoƙarin gudanar da harkokin tsaro da hidima da hada-hada na wannan tafsiri. Wato shi ne babban darakta na majalisar agaji ta ƙasa, Injiniya Mustapha Imam Sitti. Darakta, muna maka maraba da zuwa wannan majalisi. Wannan aiki da ake yi kuma Allah madaukin sarki ya karɓa. Muna tare da MD na mortgage, Alhaji Hayatuddin Atiku Awal, muna tare da shi, dama ɗan gida ne a wannan wuri. Adamu Fiye dama ya zama ɗan majalisa yanzu, ba ma ba registration ba, by naturalization. To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ana ma ina muka kwana ne jiya?
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Ya yi gangara. Ana tunatar da ni kamin da fassara aya ba mu ambaci account number ba.
000 455 3753, 000 455 3753. Banki Jaiz Bank. Name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah madaukin sarki ya ce at-ta'ibuna, masu tuba. Idan baka samu damar zuwa jihadi kai shahada ba, muka ce Allah ya lissafa abubuwa guda nawa? Abubuwa guda tara. Aka fara da at-ta'ibuna, masu tuba. Bayan at-ta'ibuna sai al'abiduna, masu ƙoƙarin ibada, masu ƙoƙarin bauta. Daga nan sai aka ambaci alhamiduna, masu godiya ga wa? Masu godiya ga Ubangiji. Allah ka sa duka muna ciki. Daga nan aka ambaci as-sa'ihuna. Muka ce as-sa'ihuna yana ɗaukar ma'ana guda huɗu. Ma'ana ta farko shine azumi, kuma wannan ma'ana ta fi ƙarfi saboda hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce as-sa'ihuna humus sa'imun, sa'ihuna su ne sa'imuna. Ita kalmar as-sa'ihuna an samu ta da kalmar siyaha. Eh, kalmar siyaha shi ne kamar ka ɗan samu ta ‘yan dama da za ka ɗan shakata ko ka fita ka ɗan buɗe ido. Eh? Na to azumi yana daga cikin abin da ke ba musulmi shaƙatawa da farin ciki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lissaimi farhata, mai azumi yana da mai farin ciki guda biyu. A yaushe da farin ciki da farko?
Lokacin buɗe baki.
Lokacin da ya zo buɗe baki. Idan ka zo za ka yi buɗe baki, wato wani farin ciki sai lulluɓe ka.
Gaskiya ne.
Ka samu wani kosai mai zafi, ga wani kunu mai kauri haka.
Da kuma yajin dangwala.
Ga kuma yajin dangwalawa, in ji rama. Ko ka samu ɗan wake da mai da yaji, haɗa shi da kan ɓarawo. Ga ɗan wani zoɓon haka ko kunun aya wanda sanyinsa bai wuce hankali ba. Wato idan kana ɗan korawa sai ka ji kwakwalwarka tana karɓar wasu saƙonni na farin ciki, ka rasa yadda aka yi. To wannan ƙaramin farin ciki ne. Babban farin ciki sai yaushe?
Sai rana haɗuwa da Allah.
Eh?
Rana haɗuwa da Allah.
Sai lokacin da zai haɗu da Ubangiji. A can zai je karɓi ladan. Ma'ana ta biyu da kalmar sa'ihu da take ɗauka shi ne tafiya neman ilimi. Tafiya Neman ilimi ko tafiyar karantarwa.
neman ilimi.
Kai za ka nemo ko kai za ka ba da. Akwai maluma da aikin su kenan, ba sa zama wuri ɗaya. A je wannan ƙauye da wannan gari a zauna a buɗe darasi. In an ga ɗalibai sun kafu da za su iya riƙe majalisar, sai kuma a ƙara gaba. Na wurin ya riga ya rayu. To duk suna cikin sa'ihu. Ma'ana ta uku shine masu tafiya jihadi. Masu tafiya ne?
Jihadi.
Jihadi. Wani ya zo ce, ya Rasulallah, ina so in dan fita in dan zagaya, in dan buɗe ido, in dan ga yadda ƙasa take ciki. Annabi ce ka zo a daidai, dama za a fita jihadi. Sai a fita da kai a zagaya.
Siya.
An gane karatu?
Na'am.
Bayan wannan, ma'ana ta huɗu, malamai suka ce shine masu hijira. Wanda ya hijira daga wani wuri zuwa wani wuri, amma hijira dan Allah. Ba wai kawai an kore ka a gidan haya, ka tashi daga Karsana ka koma daidai, ya ce to dama Allah ya ambace mu, mu ne masu yin hijira. Kai ba hijira kai ba, matsala ka samu. An gane wannan?
Na'am.
Amma ka zo aka buɗe gidan disco kusa da gidanka, zai bata maka tarbiyyar yaya. Sai ga abin da ya kamata kai hijira, ka samu ta anguwa inda ba tsara irin wannan domin tarbiyyar 'ya'yanka.
To kai ma ana lissafa ka cikin waɗanda suka mai Suka yi hijira.
Hijira.
Allah ta'ala ya samu dace. Shine as-sa'ihuna. Daga nan sai Allah ya ce mai as-sa'ihuna al-amiruna, na'am, as-sajiduna, as-sa'ihuna ar-raki'una sajiduna. Sai ar-raki'una, masu ruku, sannan as-sajiduna, masu yin sujada. Malamai suka ce ar-ruku wa sujud fi salawat. Masu ruku da sujada amma a cikin me?
Sujada.
A cikin sallah. Kenan ana nufin masu ƙoƙarin yawan ibada wajen yin sallah, sallah ta farilla da sallah ta me? Da sallah ta nafila. Kullum kada mu manta, sallar farilla ana so a kawo ta ina? Masallaci. Sallar nafila a ina ake so a yi ta? Ita kuma a gida ake so a yi ta. Wani zai ce har da na masallacin Bega. Ba masallacin Bega kawai ba, har da masallacin Madina. Ina cikin masallacin Madina, ina halartar darasin da Shehu Malami Jazairi, wanda ya rubuta Minhajul Muslim, yake gabatarwa a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka tambaye shi akan wannan hadisin cewa to yanzu da mutum ya nafila a nan masallacin Annabi a Madina, nafila da ta tadawai, qiyamul layl, nafila ta dare da yayi a masaukin shi ko a gidan shi, shi mazaunin Madina ne, wanne fi lada? Ya ce yayi a gidansa, a masaukinsa shi fi lada. Ya ce domin hadisin a cikin nan masallacin Annabi ya faɗe shi. Annabi yana cikin wannan masallacin ya ce afdalu salatil mar'i fi baitihi ma lam takun maktuba. Sallah mafi falala ita ce wacce mutum ya yi a cikin gidan shi, matuƙar ba sallar farilla ba ce. Wanda zai ce to me yasa muke zuwa masallaci muke sallar tarawih, kowa ya kayan sa a gida mana, ko sallar tahajjudi, kowa ya kayan sa a gida mana, tunda sallah ce ta qiyam Ramadan, da tarawih da tahajjudi duka sunan su ne qiyam Ramadan. Dalili shine farko dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta, shi ya fara yi. Sahabbai suka zo suka taru aka bi shi, labari ya rufa annabi ya fara wata sallah yau da daddare. A washe gari aka sake taruwa, da annabi gani taron da za a yi ɗaya, biyu, na uku ko na huɗu, sai annabi bai fito ba. Ya Rasulallah, me yasa baka fito ba? Ya ce da kun ɗauki abin da muhimmanci, na jin tsoron ka faranta muku ita. Yanzu kiyama zai aka ce mata ma ita ma ta koma farilla kamar sallah azhar, ai za a ji jiki. Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a sake sauko ta aya farlanta ta? Ba za a sauko da ta aya farlanta ta ba. Wannan dalilin da sa sai na Umar da ya zo masallaci ya ga mutane kashi kashi, wancan suna yin nasu a can da ƙarin su, can ma suna yi da ƙarin su, can ma suna yi, sai ya fi ma'ana a haɗa su gaba ɗaya a sa musu ƙarin limami guda ɗaya. Shi ne aka haɗa su aka sa musu mai limami guda ɗaya, daga nan aka ci gaba da yi. Saboda haka a yi ta jami ya zo a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda sallar idi sallah ce ta nafila, amma ya zo a sunna ba gida za a yi ba, za a fita je na
Dangane.
Za a je masallaci da sauran salloli irin wa'anda manzon Allah ya fidda su daga gida. Sai dai har yanzu sallar tarawih in za ka yi ta gida kai kadai da cikakkiyar tsayuwarta da cikakkiyar rukuwanta, shedan ba zai murkushe ka ba. Idan kai kana iya samun ƙarin lada. Ina fata an fahimci wannan. To amma matsalar shi ne shedan bai da mutunci. Balle ma da yadda ake buɗe baki, ka ci kosai, ka ci alade duk kai kadai, ka ci dambu ko kuskus kai kadai.
Ka ci kaza.
Ka ci kaza, wanda mai kuɗi ke da ram.
Ka ci tuwo miyar kuɓewa.
Yawa, to ka ci tuwo miyar kuɓewa. Ga makaroni, ga sakwara, ka samu kunun aya mai sanyi, ka tintila kwalba uku. Ai sai ka sace, sai ka ce kwado. In kai wasa sai ta yi me? Sai ta gagara. Amma a masallaci cikin jama'a akwai hamasa. Balle a samu limamai da suke karatun Alƙur'ani mai girma. In ana zuba tilawa sai ka ji kamar ka a ruku, kamar ai ta zuba tilawar kawai. Wannan ya iya ba da ƙarfin gwiwa. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka akwai maslahohi da yawa a ciki. Amma da nan gurin da aka ce as raki'una sajiduna, masu ruku, masu sujada, to ana nufin masu sallah, sallah ta farilla da sallah ta nafila. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce man arada an yalqa Allah ta'ala gadan musliman falyuhafiz ala hadhihi salawat haythu yunada bihinna, fa innahunna min sunan al-huda, wa inna Allah shara'a li nabiyyikum sunan al-huda, wa innakum law sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakallim fi baiti lataraktum sunnata nabiyyikum, wa law taraktum sunnata nabiyyikum la dalaltum. Falaqad ra'aytu fi zaman nabiy sallallahu alaihi wasallam ma takallafa anha illa munafiqun ma'lumul nifaq, wa laqad ra'aytuna fi zaman nabiy sallallahu alaihi wasallam yu'ta bir rajul yuhada bayna rajulayn hatta yuqafa fi saf.
Na'am.
Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk wanda yake so ya haɗu da Allah lafiya, ba gugu ba shiga wutar jahannama ranar tashin alkiyama, yana musulmi, to ya kiyaye waɗannan salloli inda aka yi umarni da su, ya kiyaye waɗannan salloli inda aka kira su. Haisu yunada bihinna. A ina ake kiran sallah? A masallaci. To ka kiyaye wannan sallah a masallaci. Sai ce sallolin nan na jami'i suna daga cikin sunnoni na shari'a da Ubangiji ku ya shar'anta wa annabinku.
Na'am.
Idan kuka ba su, to kun halaka. Sai ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidan Madina, idan muka yi sallah a masallaci, idan kawai ya ka kalli mutanen da suka zo jami'i, to in Allah ya yarda wanda kaga bai zo ba, to dama munafiki ne da sahabbai sun shirye shi da cewa wannan munafiki ne. Amma in ba irin wannan ba, ba yadda za a yi sallah baka ga wani a masallaci ba. Sai ke cewa da ido na na gani a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za a zo da mutum saboda rashin lafiya bai iya tafiya. Mutane wani ya riƙe kafaɗar sana, wani ya riƙe kafaɗar sana, yana ɗan daddage da kafa, haka za a kawo shi a tsaye da shi a sahu, ba zai dai sallah a gida ba. Mara lafiya ma ba ya sallah a gida. Malamai suka ce a magana Abdullahi dan Mas'ud, abin da fi kowanne ba da tsaro da ya ce man arada an yarda Allah ta'ala gadan, ya ce musulman, bai ce mu'minan ba. Kenan rashin zuwa sallar jami'i kafirci ne? Ba kafirci ba ne, sabon Allah ne. Amma sako ne babba mai girma da hatsarinsa yana iya sa kai ga ka musulmi amma ran tashi alkiyama ka tashi cikin kafirai. In kiyama ta tsaya, za mu taru gaba ɗaya gaban Ubangiji da musulmanmu da kafiranmu. Sai Allah ya ce duk ku faɗi kuma sujada. Duk masu imani sai su faɗi su yi wa Allah mai sujada. Amma ga wani abin ban tausayi, ga wasu nan su ma musulmai ne, amma sun yi su sunkuya su sujada, bayan su ya kage ya koma kaman fila, ya koma kaman katako, ya gagara lankwasowa. Sun buga sun buga, sai ga ya bar su a mai a tsaye tare da Allah.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Su waɗanda mutane sun yi sun yi su duka su sujada, abin ya gagara. Sai ga su a tsaye a cikin wa tare da kafirai.
Na'am.
A'a, kamar an tambayi Allah menene ya jawo musu, ga su cikin damuwa da ƙasƙanci da wulakanci.
Akwai kaskanci kamar kuna taron nan gaba ɗaya da har na Allah ya ce ku yi sujada, kowa ya fara yin sujada, kai kuma ka buga ka buga sujada ta gagara, ga ka tsaye da su Bulus da su Okonkwo. Akwai tashin hankali kamar wannan? Ba wulakanci kamar wannan. Sai Allah ya ce abin da ya sa suka gagara shi wannan sujada, wa qad kanu, da can sun kasance a duniya, yud'auna ila sujudi, suna jin ladan yana hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala fala, hayya ala fala, yana kiran su zo su yi wa Allah sujada a masallaci. Wa hum salimuna, lafiyar su kalau suka ki su zo masallaci. Ka Allah karɓa mu da wannan musiba. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce kin gi kiris da na sa an kira sallah asuba, sai na da wani yayi limanci, ni ba ni zai limanci ba, ni kuma sai in ɗauki matasa in ce kowa ya ɗauko bakin wuta, mu zagaya cikin garin Madina, duk gidan da muka samu mai gidan bai zo masallaci ba, mu kona gidan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ce sura kaɗan yi haka. Yanzu idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tausayi a duniya, ya fi kowa tausayi A duniya, har yake cewa sura kaɗan ya sa ƙona gidan wanda bai zuwa Masallacin sallah.
duniya. masallaci.
Gidan da watakila ba mai gidan ne kada a gidan ba, akwai mata a gidan, watakila gidan akwai yara a gidan, amma da bai ga girman laifin mai gidan ya kai a zuwa sa wa gidan wuta. Wannan shi zai na maka kai magana nan babba ce, girman ta ya kai. Amma dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai aikata haka ba, bai kona gidan kowa ba, bai kowa gidan hari ba.
sallallahu
Amma dai ya nuna mana girman laifin, shi yasa ya gwada mana cewa abin har ya kai ga sura kaɗan ya haka. Ba sai ko an gane wannan.
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ayoyin da yawa na Alƙur'ani mai girma sun yi umarni da ruku, sun yi umarni da mai da sujada. Ana raba ba mu ƙarshen suratu Ali Imran.
Ina ne ƙarshen Ali Imran?
A ka gama baya da yayi yawa can ƙarshen sura.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ana ɗauko ba ba ta ana raba.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم.
Allahu akbar.
إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce suna ambaton Allah a tsaye, suna ambaton Allah a cikin sujada, suna Allah zai da yazkuruna Allah.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
To ana zama mu je can dab da ƙarshen sura cikin suratul Hajj.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Na'am, mu je ƙarshen suratul Alaq.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Yayi, mu koma Ali Imran. Ya Maryamu qunuti li rabbiki.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
To mu tsallaka sama. Ya ayyuhallazina amanu wa Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Duka wannan ayoyin da Allah madaukakin sarki ya ambata mana duka suna magana kan muhimmancin ruku da muhimmancin mai da muhimmancin sujada. Wanda zai ce a da ruku da sujada wanda yake fara yi? Da ruku da sujada wanda yake farawa?
Na'am. Ruku'u.
Ruku, sannan sai a yi Sai a sujada.
Sujada.
Sai Qur'ani ce ya Maryam kunuti da rabbiki, sai ce wasjudi, eh Warka'i
Na'am.
Na'am.
ma'ar raki'ina. Wanda aka fara mata?
Sujada aka fara ambata a cikin makalla.
Sannan aka ambaci ne A to wani za a fara?
Ruku'u.
Ruku za a fara ko sujada za a fara?
Ruku'u za a fara da sallah ake.
A za mu zo lokacin da za mu so kaɗan ƙara kafi. Yadda Allah rama ya faɗa, ruku ake fara kafin me? Amma me yasa ayar ta zo ta fara ambatan sujada sannan ta ambaci me?
Ruku'u.
Ta ce ruku. Da aka ce usjudi warkai, shi wannan wawu din wawu anafin ne la yufidu tartib. Wawun din ba yana fa'idantar da wai a jerance ne aka ambaci abubuwan ba.
Na'am.
Idan nace da Umaru da Adamu da Usman sun tafi kasuwa, ina ga ina cewa da Usman da Adamu da Umaru sun tafi kasuwa. Wanda na fara faɗa in dawo da shi na ƙarshe, saboda a lokacin menene nake so in tabbatar? A da dai Usman ɗin da Adamu da Umaru duka sun tafi. Wannan shi ne saƙon da nake so na sanar. Ba wai da na fara faɗin wannan kamin wannan kamin wannan a waje na bai da muhimmanci, ba shi ne protocol ba.
Na'am.
Abin da nake so a sani, sun tafi kasuwa. Saboda ko da wanne na fara ma duka saƙon ya isa.
Na'am.
Ina fata an fahimci wannan. Allah ka gafarta mana. Kenan ana buƙatar a samu mutane su zama masu kula da me? Da sallah. Ya ku bayan Allah, kar ku yi ku wasa da sallah. Hatsari ne. Ko aikin gwamnati kada ya saka wasa da sallah. Wallahi akwai ma'aikatan gwamnati waɗanda idan suna aiki a ofis, aiki ya aiki, da azahar da la'asar da magariba da isha, duk sai sun dawo gida kafin su kare over. Ga mutane waje suna jira, ga wasu a ina a ciki suna ganawa da shi. A kira sallah na wajen su je su yi sallah su dawo su yi gaba da jira. Shi yana nan ana ta fama da fayil fayil. Daga nan sai waɗanda da ciki su yi mai su fita, su ba su je su yi sallah. Waɗanda da waje dama su yi sallah sai su yi mai sai su shigo, sai a ɗora daga yadda aka kwana. Kamin a gama da su kuma wasu sun zo. Haka za a kai sai an koma gida. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa, wato na ga aya ta Ubangiji. Menene abin da ya faru? Wani ɗan uwa abokinmu ne, sai aka bashi kwamishina. Mutum ne mai son Allah da manzansa, mai ƙoƙarin ibada. Amma ba a daɗe ba sai labari ya zo ya same mu cewa a ma'aikatarsa sai a azahar bai fito ba, a yi da asar bai fito ba, a yi magariba bai fito ba. Waya gan shi ya fito a yi sallah da shi, abin ya zama abin mamaki. In ya yi ƙoƙari shi ne ya kulle ofishi kaɗai da ya sallah ya sa gindin tebur ya samu ya aikata. Sai muka ce wannan akwai haƙƙi aka mu je mishi nasiha. Muka ce honorable ya muna so mu ganka. Ya ce to da Allah ku yi haƙuri ku same ni a gida. Muka ce ba matsala. Muka je muka same shi a gidansa. Bayan mun gaisa an tattauna abubuwa. Muka ce abin da ya kawo mu maka nasiha. Da ni da wani ɗan uwa abokina Gombe, ana ce masa Tahir Ilyasu. Malami ne mai ƙoƙari sosai. Yana da ɗalibai da makarantun mata. Ina jin shi ma da ƙyar ya san yawansu. Dan ɗalibansa ma suka buɗe makarantun mata a wuraren da dama bai ma sani ba. Sai nan da ta kama buƙaci je kai ziyara makarantar yi nasiha. Bawan Allah nan muna yi masa nasiha sai hankalin sai tashi.
Ya ce Allah ya saka muku da alkhairi. Ya ce na rasa wace irin musifa ta sami. Sai yanzu da kuka mun wannan nasihar sai na gano ma wasu abubuwan da ku ba kuma san da su ba. Ya ce da kullum in na sallah asuba akwai azkar na Hisnul Muslim. Ya ce sai na karanta su. Karatun Qur'ani na sa kai na wurdi kullum sai na karanta daidai gwargwado kaza. Ya ce na fahimci tun da muka shiga hayaniyar ta gwamnati, wallahi sai yanzu da kuke mun magana nake tuna da ina yin wannan, yanzu na daina. Ya ce amma in Allah ya na muku alƙawari zan gyara, ko kuma kun riƙe mun amana, Allah ya saka muku da alkhairi. Ya rako mu muka shiga mota muka dawo. Washe gari yana komawa office, abin da ya fara yi, ya ba da umarni masallacin da ke cikin ministry tashi, ya ba da kwangila a je a yi renovating masallacin gaba ɗaya, a yi wurin alwala irin na zamani, a yi banɗakuna irin na zamani, a sa carpet, a gyara masallaci, masallaci ya zama gurin ban sha'awa. Ya aje ɗaya daga cikin ma'aikatansa, ya ce ladan na kiran sallah ka sanar da ni. Ka kuskura ladan ya fara kiran sallah har ya kai ƙarshe baka sanar da ni ba, zan hukunta ka. Saboda haka shi daga lokaci ya kusa, shi yana zaune na jiran lokacin kiran sallah, da an fara zai ce ranka da an fara. To kowa ya a cikin ofisin za ta da shi wuce, zai yi alwala ya sauko ya taho ya zo masallaci ya zauna a sahun gaba, dan zai yi nafila kamin a fara sallah. Darakta, permanent sakatare, kuna ta kuna da shafe da shafe, aka ce fa ga kwamishina can ya wuce masallaci. Sai inna lillahi, sai tsallaka da gudu a kawo buta, sai ga permanent sakatare shi ma ya fito masallaci. Darakta, assistant darakta, to balantana nan level 14 zuwa ƙasa. Kamin a ankara kusan ba wani ma'aikaci musulmi wanda za masallacin an bashi banda masu gadi, sai dai dabbobi su shiga. Kamin ka ankara masallaci ya rayu. Idan kana son ka ga kwamishina cikin sauƙi, ka buga ka rasa da za ka gan shi, lokacin sallah zo da wuri ka samu sahun gaba. Wallahi bawan Allah nan ba a yi kwanaki da yawa ba Allah ya karɓi rayuwar shi.
Na saka wa Ganduje da kai.
Allahu akbar. Ka tuna da wani aikin alkhairi shi ma da yake.
Ba sallar da za a yi su ko an yi ta da shi ba.
Akwai mutane da dama masu mulki masu ƙoƙarin ibada. Mutum yana gwamna, duk sallar da za a yi sai ya san kowa yi sallah ta da shi. Irin wannan shine ake ba da shaida akan su yayin da mutum ya koma zuwa ga Ubangiji shi. Allah ka gafarta mana. Na daga cikin waɗanda Allah ya ba su wannan ƙoƙari da za mu iya ba da shaida akan sa, akwai Janar Buhari da Allah ya masa rasuwa. Duk wanda ya san Janar Buhari a Bila, to da wuya sallar jami'i ta wuce shi. Ba cewa ba ta wuce shi ba, amma yana ƙoƙari, musamman sallar asuba. Idan zai je masallaci sallar juma'a ta haɗa ko a cikin gari, ya ce mu buɗe masallacin juma'a a cikin Bila. Aka ɗauko wani dattijo, wani liman, wani dattijo mutumin kirki mai tsoron Allah. Nan da za ka ga ana nuna shugaban ƙasa ana ka ji tsoron Allah.
Amma tun zamanin Abacha yana.
Allah ya gafarta mashi. Dama limamin yana da tu da daɗewa, amma dai a mai wurin ya zama masallacin juma'a a ci gaba da kuduba, sai a zamanin Janar Buhari da aka mai da shi masallacin juma'a, limamin kuma ya ci gaba da kuduba a wurin. To kada ku yi wasa da sallah saboda Allah ya ɗaukaka ku. Kana sarki, ka yi kirki a falo da rauni, a kira sallah ba za ka je masallaci ba. Wasu sarakuna suna ganin wani suna zuwa sallar juma'a, sallar jami'i, za su mutu da wuri. Sharrin bokaye. Akwai abin da ke hana mutuwa? Ba abin da ke hana mutuwa.
Akar makalla, akwai kabilar da su ba wai ƙin yin sallar suke ba, amma idan aka ce gobe akwai aiki, to sai su haɗa sallah gaba ɗaya su yi ta safe kafin su tafi gun aiki, duka guda biyar.
Ya Allah raba kabila guda ko dai wasu a cikin kabilar.
Wallahi malam, Wallahi akwai.
Wa ko da wai a ce gobe aka yi aiki, ce to bari su har a ƙasar da duka su yi ta da safe, idan an fita ba sai an samu matsala ba. Yau ko to kace bari in ci tuwon safe da na rana da na dare, yadda idan fita ba sai na ci abinci da rana ba sai na ci da dare ba, ake ma ka saka duka maka kai aiki ba da tana sallah. Da Allah su ji tsoron Allah a gyara. A ji tsoron Allah.
A gyara.
A ji tsoron Allah a gyara.
Na.
Kar ka je kana sarki ba ka fitowa masallaci sai ran Juma'a. A ka riƙa fitowa salloli ana yi da kai, ba za su rage maka daraja ba, yadda su kara maka daraja a wajen Allah. Balle ma'aikacin gwamnati, balle kana gwamna, ba abin da ya dame ka da sallah. Ma sun da zai je sallah ya dawo, ka ji darakta ya raka masa tsawa. Idan ka ce na sai sallah ne, baka da hankali ne, ana danna maka rawa ka tafi sallah. Wa ka fi sallah? Wa ka fi addini? Shi bai yi ba, kuma yana ƙoƙari ya hana wani. Musiba ta karu kuma ta karuwa. Allah ka tsare mu ka gafarta mana. Sai Allah ya ce me?
Al'amiruna bil ma'ruf.
Al'amiruna bil ma'ruf, masu umarni da abu mai kyau da hani da mummuna. Su wane ne masu umarni da abu mai kyau da hani da mummuna? Wannan shi ne abin da Allah ya ɗaukaka wannan al'ummar da shi. Ƙur'ani mai girma.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Yawa.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Wanda fi minkum ummatun.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Wal mu'minuna wal mu'minat.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم.
Duka waɗannan ayoyin suna karantar da mu muhimmancin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Duk al'ummar da aka rasa al'amru bil ma'ruf, waɗanda za su umarni da abu mai kyau su yi hani da mummuna, to wannan al'umma ta halaka. Kana neman halakakkiyar al'umma, wannan ita ce al'umma. Allah ka tsare mu daga ran da za a rasa masu umarni da abu mai kyau da hani da mummuna a cikin wannan al'umma. Allah ya ce da wannan ya daga darajar. Allah ya ce ku ne mafi alherin al'umma da aka fitar domin amfanin jama'a duniya gaba ɗaya. Aikin ku shine umarni da abu mai kyau da hani da mummuna. Wannan shine dalilin da yasa aka kafa ƙungiyar Izala. Umarni da abu mai kyau da hani da mummuna. Karkashin aya da Allah ya ce wa takum minkum ummatu. Lalle a cikin ku a samar da ƙungiya. Me aikin ƙungiyar? Ha?
Ta'muruna bil ma'ruf.
Yad'una ila alkhair.
Na'am.
Suna kira zuwa ga aikin alheri. Suna kira zuwa a gina masallatai, a gina makarantu, a taimakawa marayu, a yi tauhidi, a bi sunna. Shi ne yad'una ila alkhair. Wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abin da shari'a ta san da shi, ta amince da shi. Umarni da ayi sallah, umarni da jami'i, umarni da hijabi, da abubuwan da addinin musulunci ya umarni da su. Sannan suna hani da me? Mummuna. Duk abin da Allah ya hana su, ce zina babu kyau, shan giya ba kyau, shugabannin ku da zalunci, ga harkokin al'umma, suna karantarwa, suna kira. Allah ya ce waɗannan su ne masu samun babban rabo. Allahumma ja'alna minhum. Wannan shine alaƙa ta yan uwantaka da ke tsakanin masu imani. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, mu'minai maza da mu'minai mata, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoyan sashi ne, suna taimakawa juna. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar.
Suna umarni da abu mai kyau, sannan suna hana da mai, suna hana da mummuna. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce wal hafizuna li hududillah, da kuma masu kiyaye haddodi na Ubangiji. Akwai dokoki da iyakoki da Allah madaukakin sarki ya saka, ya ce kada mai da tsallaka. A cikin suratul Talaq, bayan ya magana kan hukunce hukuncen saki, ya ce tilka hududullahi.
تلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
A cikin suratul Baqara nan ma ya ce tilka hududullah.
تلك حدود الله ومن
Tilka hududullahi fala taqrabuha.
تلك حدود الله فلا تقربوها.
Ya sake cewa man ya ta'adda hududullahi fa ulaika.
تلك حدود الله.
Amma ba wannan ba dai, ta can gaba ko?
Na'am.
تلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Ya sake cewa wa tilka hududullahi yubayyinuha.
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Duk waɗannan ayoyi suna gwada mana akwai iyakoki da dokoki nawa na Ubangiji da ake buƙata mai mu kiyaye. Allah ka gafarta mana. Dan gara gato. Na kai a takbir. A takbir. A takbir. Wato Kala Kato ta zama shiriri ta kare. Yanzu za mu ci abin da ya saura mawa ɗan Kala Kato ƙarfin hali. Akwai abin da ake ce mai ƙarfin hali. Wato shi kare shi kansa ya gane wannan kwangilar ba za ta ciwu ba. Wannan kwangilar sai dai a maida ta. Abin da ya saura ƙarfin hali ya saura. Tambaya ta 11, mun gama da 10, mun shiga 12, za mu ɗaure. Yanzu tambaya ta 11 za a ɗaure. Tambayar da ne wa ɗan Kala Kato, bari mu gane cewa ɗan Kala Kato ta ƙare. Wallahi da na saurara ni kare dai ta dariya a cikin ɗaki. Na ce ƙarshen tika tiki tik an zo. Na ce ɗan Kala Kato, tun da ka ce ba ka da buƙatar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka iya ka gane Qur'ani, ka san shi da kyau. Annabi babu ƙarin bayanin da zai maka akan Qur'ani. Saboda haka duk bayanan da manzon Allah ya kan Qur'ani da aikace aikace da yayi na fasara Qur'ani, kai wannan duk baka da buƙata, saboda kai ma ka kai kafada da kafada da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har sa ƙarfi da kake yi, wai sai kai ƙoƙarin ka nuna mana wai kai Qur'ani kake karewa, mu kuma muna kare Buhari. Qur'ani kake rushewa ne. Ai daga sanda kai faɗa da sunna ka rushe Qur'ani. Na ce to ga abin da muke so kai mana bayani. Allah ya ce qutilal insanu ma akfarahu.
قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره.
Sun ba mata hu.
ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره.
Full stop, full stop, full stop.
Allah yake tambayar ɗan adam, min ayi shay'in khalaqahu, wai daga menene Ubangiji ya halicci ɗan adam? Sai Allah ya ce min nutfatin, daga digon mani, khalaqahu, ya halicce shi, faqaddara, sannan ya kaddara shi. An gane karatu? Summa sabila yassara. Sannan wannan hanyar, matsatsiyar hanya, Allah ya sauƙaƙe mashi fito da shi duniya. Yayin da ya zo duniya kuma ya girma, wataƙila ya tsufa, ya mutu. Summa amatahu, daga nan sai Allah ya kashe shi. Fa qabarahu, sannan ya masa kabari. Na ce a nan gurin Allah ya ambaci kabari a ina? A cikin Alƙur'ani mai girma. Sai kuma Allah ya ce shi ke yin kabarin. Summa amatahu Fa aqbara.
فأقبره.
Allah shi ke kashe ɗan adam, sannan sai wa ɗan adam ne Kabari.
Kabari.
Sai ce to dan Kala Kato, ina so kai mana bayani, shin kabarin nan Allah ne zai yi kabarin ko kuma mutane ne za su yi kabarin? Idan mutane za su yi kabarin kuma, ka kawo mana aya Qur'ani da girma ta bayyana mana yadda ake kabarin, yadda ake tona shi, da yadda ake sakawa, da yadda ake, ka kawo mana aya. An gane wannan? Na ce masa kai da ba ce min nutfatin khalaqahu faqaddara, khalaqahu faqaddara. Allah shi ya halicci ɗan adam daga ɗigon mani, sannan kuma ya kaddara shi.
Na'am.
Na ce da ya kaddara? Dan Kala Kato ce ai an sa a fili take. Ya ce ɗan adam abin da Allah ya kaddara masa shi ne yadda zai rayu, da abin da zai samu, da abin da zai same shi, da kaza da kaza da kaza. Aka yi lissafin kaddara, aka ce to duk wannan shi ne abin da Allah madaukakin sarki ya kaddarawa ɗan adam. Ya ce ku ji wata tambaya ba. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Wanda ka ta Ramadan su wurin.
Na'am.
Wai shi ne ya ansa faƙaddara. Kusan da ya ban tausayi. Wato akwai abin da ake cewa ƙaramin sani hukumi ne. Wai akwai abin da Laraba suke cewa lam yara illa rasa dik. Wai wani tun da aka haifo shi a duniya makaho ne har ya girma. Ranar kawai sai Allah ya buɗe masa ido. Daidai sai da ya buɗe ido nan kuma wani katon zakara ya miƙo kansa, sai ya kan zakara. Kafin ya gama leƙawa ya ga sauran gangan jikin zakara, sai ya sake komawa ya rufe. Saboda haka a rayuwarsa bai taɓa gani kan zakara. Da zo ana ba da labarin aka ce akwai wani jirgin ruwa ya makaro kaya, sai da aka wuta biyu ana sake kayan. Babba da ce babba da ce ya kai girman kan zakara. Saboda abin da ke wasu riƙe. Sai yanzu na fahimci a harkar karatu, wato kan zakara ya sani. Shi yasa da an zo ana magana ilimi sai ya ɗauko kan zakara ya gwada da
Da
jirgin ruwa, ba ma tirna da aka yi wuri ba. Yanzu don Allah, mutumin da bai san bambanci tsakanin faƙaddara ku da faƙaddara lahu. Ba Ƙur'ani cewa min nutfatin khalaqahu Faƙaddara lahu ba, min nutfatin khalaqahu faqaddara.
Qaddara.
Bai san bambanci tsakanin kaddara ko da kaddara da kuma. Wai wannan shi ne zai zo mutane tafsirin Qur'an da Qur'an. Wace maka aikin jahilai ne wannan? Da abin da zai samu da wanda zai same shi da kaza da kaza da kaza, to shi ne duk abubuwan da Allah ya kaddaro mashi. Waye ya maka kalmar fa kaddara tana da alaka da zai yi rashin lafiya, zai samu kuɗi, kaza zai same shi, sai wani ne? Wannan abubuwa ne da kaddara da aka kaddara masa, aka kaddara su a gare shi. Wannan ba aka kaddara su a gare shi, fa kaddarahu shi din ne aka kaddara. To me aka kaddara shi shi ne? Shi ne malamai suka ce fa qaddarahu adwaran. Fa qaddarahu ne adwaran. Da Allah ya halicci dan adam, saboda wurin ana magana halitta ne, sai ya kaddara masa matakai na girma. Da yana ɗigon mani, ya koma mai jini. Da shi dan adam ne karan kansa, shi aka kaddara shi sai ya dawo mai, ba aka kaddara masa wani abu ya zo same shi ba. Kuna gane karatu? Da yana jini kuma sai aka kaddara shi ya koma mai tsoka, ko? Sannan aka haifo shi tun yana ƙarami, ko? Aka kaddara shi ya wuce mataki na gaba, ya zama mai, ya zama matashi, ya wuce gaba, ya zama dattijo, wataƙila har ya tsufa, har aka kai lokacin da zai mutu, sun ba a bata hufa a kamar. Bai san menene kaddara ko da kaddara da ba, saboda jahilta harshen larabci. Shi zai ta kwaso ayoyin kaddara. Ba mu yarda da kaddara ba ne, mu ne muke yarda da kaddara ba. Ai muga ayoyin kaddara cikin Alƙur'ani mai girma, ko ba mu ga su ba? Mun ga su suna nan bincike a cikin Alƙur'ani mai girma. Ana rama alam nakhluqukum min ma'in mahin.
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم.
Mun sai gaba.
فنعم القادرون.
Inna kulli shay.
إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Wa kana amru llahi.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Tabaraka alladhi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Wa labisa sinina fi ahli Madyana fa labisa.
سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Wa in min shay'in illa indana.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Je kana da Allah ya kan wa tahmilu kullu unsa.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد كل شيء عنده بمقدار.
Sai ka san menene abin da aka kaddara ɗan adam da abin da aka kaddara masa.
Na'am.
Ba zan kuma gane wannan.
Alhamdulillah.
Malamai suka ce nan faqaddarahu ay faqaddarahu aqwaran. Allah sai ya kaddara shi ya rayu mataki bayan mataki, ba magana ce ta zai samu kaza ko kaza zai same shi ba. Kamar da Qur'ani ya ce ma lakum la tarjuna lillahi wa qara.
ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Ana maganar alkalqu aqwaran shine abin da Qur'ani yake magana kan shi.
Na'am.
Ɗan ƙauye. Wannan farkon tambayar ne. To ga ƙarshen tambayar. Allah ya ce shi zai yi wa ɗan adam mai kabari.
Na'am.
Shi zai wa ɗan adam kabari. Na ce to ya Allah zai masa kabari? Idan kuma ɗan adam ne zai yi kabari, jira za a yi Allah ya masa kabari, ko ɗan adam ne zai yi kabari? Yaya ya nuna mana a Qur'ani aka faɗi yadda ake yin kabari a cikin Qur'ani. Bari ku ji amsar ɗan gane kato. Ya ce ai kabari kashi biyu ne. Akwai kabarin da Allah yake, akwai kabarin da mutane suke. Ya ce kabarin da Allah yake yi shi ne wanda ran kowa Allah yake sa shi a cikin wannan kabari. Ko ka ƙone, ko ka faɗo, ko kura ta cinye ka, ko ka faɗa cikin teku, yadda ba a samu gawa ba balle a mata kabarin da za a mata wannan na zahiri. To shi wannan a can kabarin Allah a can za a je a mashi kabari. An gane? Ya ce shi yasa da Allah madaukakin sarki ya ce zai tada wannan da ke cikin kaburbura. To wanda kura ta cinye shi ya za a tado shi? Kenan wani kabari ne a wajen Allah yadda can ake sa rayukan mutane. Shi ne kabarin da ake magana za Allah zai yi shi da nasu ba mata hu fa kabara. Ya ce shi wannan kabarin da zahiri shi ne wanda mutane suke yi. Me hujjar sa kan wancan kabari? Ya ce Allah ya ce kalla inna kitaban
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
abara. Shi kansa yana zuwa wannan wurin sai ya gane cewa karatun ya damuce, sai bai fasara ayar ba. Wa abin da ke so nuna kalla inna kitabal abrari, lalle kaburburan mutanen kirki rayukansu lafi illiyin, suna cikin wannan makabarta ta illiyin da a nan ne Allah yake sa kaburburan, yake sa rayukansu. A tarihin duniya wa ya taɓa yin wannan fasar banda ɗan ƙala? To kaddara mun yadda haka akwai wannan aya ta kalla inna kitabal abrar lafi illiyin, tana magana kan rayukan bayi da masu imani da Allah yake ajiye su a wata makabarta mai suna illiyin. To yanzu makabartun sun ga kenan za su kai uku, domin banda wancan kabari na zahiri ga kuma kabari na da Allah inda yake sanya mutanen kirki. To kuma akwai da Allah ya ce kalla inna kitabal fujjar.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
To kenan kaga mun sake samu kuma yanzu wata makabarta da suna fice inda kuma ake sanya rayuka kangararru. Daga lokacin da kace kai baka yi da annabi ya fassara maka ba, ka gama lalacewa. To bari ku ci, ba da wajen ba ku dariya ba. Har yanzu muna nan muna kan kanmu. To shi kabarin da muke tonawa muke sa mutane muke binne su, gwada mana aya ta gwada yadda za a yi. Sai ya ce fa ba sallahu qurama.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Ja ka ƙarshen aya.
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Lokacin da ya annabi Adam guda biyu, ɗaya ya kashe ɗaya ko?
Na'am.
Kuma ya rasa ya zai yi gawa. Fa ba asallahu qurama, sai Allah ya turo hankaka li yuriyahu, domin ya gwada mai shi kaifa yuwari sawata ake, yaya zai binne gawan ɗan uwansa. Ƙarshe sai ke cewa kai tona yanzu da ka yau basira ta har ta kai ga ban kai ga wannan hankaka ba. Hankaka ya san yadda za a yi binne Wanda ya mutu ni ba sai da za a binne wanda ya mutu ba. Na ji na da wannan ita ce hujjar dan abin da ya biyo mutum kabari. Allah ya turo hankaka ya gwada wa ɗaya daga cikin ƴaƴan annabi Adam yadda zai yi. To ai baka asa tambayar ta wa yanzu. Da hankakan ya zo ya gwada mashi yadda zai yi? Ya koya mashi yadda ake yi? Ya asa tambaya ta, ya asa tambaya ta bai.
هذا شرع ليس شرع.
Tambayar shi ne a wanda duk kana so a tafiya ta dogon turanci ne. Duka wannan mu amince kuma hankaka ya zo ya koyar. To ya hankaka ya koyar? Nuna mana Qur'ani inda Qur'ani ya yi bayanin cewa ga yadda hankaka ya koya masa yadda za a binne gawa. Ya aka yi wajen binnewa? Ya hankaka ya gwada masa? Ai yanzu ka ce babu da buƙatar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka kawo ta ta fassara maka Qur'ani ba. Ko? Na gwada mana Qur'ani yadda hankaka ya koya mashi. Hankaka ya zo ya gwada masa, mun yadda hankaka ya zo ya gwada masa, to yaya ya gwada mashi? Gwada mana Qur'ani. Sauna kira mana shi a shafi. Ba ka iya yin musulunci sai ka samu taimakon sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi Wasallam.
Kai musulunci ba Qur'ani kan dama ba zai yi ba, kar ka halaka. Dole in za ka yi musulunci sai ka yi ne Sai da Alqur'ani mai girma.
Da Qur'ani.
Na bayan sai da Alqur'ani mai girma kuma masdar na biyu na shari'a shine sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita za ta zo ta maka bayanin mai Qur'ani ya kusa. To ai kun ce ma farradna fil kitabi min shay. Allah ya ce ba abin da muka bari a Qur'ani bai magana akan shi ba. Kwarai da gaske. Babu abin da Allah bai magana akan shi. Daidai ne. Ba bisa ba nake akan wannan ba. Ai wani Yahudi ya taɓa zuwa ya samu ɗaya daga cikin magabata. Ya ce kun ce Qur'ani babu abin da Allah bai bayani ba. Ya ce ƙwarai ko bayani bayani a ciki. Ya ce to gwada mana yadda ake yin waina a Qur'ani. Yadda ake masa. Ya ce yadda ake masa, ya ce ya yi zan gwada maka. A ce a nemo mai masa. Sai aka samu wa mai masa. Ya ce ke za a yi masa da da ake buƙata? Ta ce a samu garin alkama, a samu kaza, a samu kaza, a haɗa, a jiga, a buga. Ya ce yi mana practically mu gani. Aka kawo wannan baiwar Allah kamin a haka. An can sai gashi an kawo tanda an fara yin masa. Sai ga waina ta tabbata. Sai ce to kaga yadda ake waina. Ya ce ba na sai da hankali. Kai da ya ce ka nuna ma cikin Alƙur'ani sai ka kira mai waina da gurin da ake waina. Sai ce ai wannan ɗin ma Alƙur'ani da na gani shi ya ce fasalu ahla zikiri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Qur'ani da ya nuna min ya ce in ban san yadda ake yin abu ba aka tambaye ni, to in samu wanda ya iya in tambaye shi. Shi yasa na samo ta na tambaye ta kuma ta yi bayani. Ai a cikin Alƙur'anin da samu. An gane karatu? Kenan Alƙur'ani mai girma dukkan usul na asali na komai a duniya akwai a ciki.
Na'am.
Amma akwai abin da ana buƙatar bayanin sa in detail. Ya za a yi abu, ya za a aiwatar da shi, ko yaushe za a yi, ko a ina za a yi. Ƙur'ani ya ba da asali, sai kuma sunna ta Annabi Muhammad.
Sallallahu
Shi annabi da aka sauka Ƙur'anin Allah ya ce ka zo ka musu bayani, shi kuma sai zo sai ya bayani yadda ake yi. To sai ka ce kai baka yadda annabi ya bayani ba, kai kwakwalwarka daidai take da kwakwalwar annabi. Duk yadda annabi ya gane Ƙur'ani kai ma haka ka gane shi. Annabi kar ya sa maka baki. Bari a barka kai za ka yi mutane bayani. Sakarai. Ko bambanci tsakanin fakaddara da fakaddara da ba ka sani ba a larabci. Sannan ka zo ka ce tafsirin Qur'an bil Qur'an, wa ya muka ce kake tafsirin Qur'an bil Qur'an? Kai hauka bai hauka kake in baka sani baka san da wannan. Ya ci gaba wani da muka kawo ci ba ya faɗi.
Rasma rusuban.
Wani izinin samu mai ke da kunnuwa.
Dan Kala Kato har kana tafiya da zero. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.